To gashi Allah ya wa Hajiya Saratu Gidado rasuwa, a matsayin kina 'yar uwarta. Ya kika ji wannan rashi a wannan wayewar garin nan?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni duniya ma gaba ɗaya ta mun zafi. Wannan abu ya zama dole ga kowa. Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'ar da ita. Allah ya ba mu sa'ar da ita. Ubangiji ya Allah ya ba mu sa'ar da ita.
Halaye irin na Hajiya Saratu a wannan unguwa da kuma mu'amala da al'umma da kiyayewa da kuma nemo haƙƙin mutane ta taimaka musu. Ya kika ji a irin wannan daidai lokaci da al'umma da dama yanzu haka almajirai sun zo neman karɓar da abin da suka saba sun tara Allah ya mata rasuwa?
To, wannan dai rashi dai an mana an musu. Kuma mu'amalarta da mutane gaskiya tana zaune da kowa lafiya, kuma tana taimakawa jama'a. To bare mu kuma ita ce uba, ita ce uba. Ba iyayen ba kowa, duk wani nauyi ita ta ɗauka.
Ya kike da ita?
Allah ya ɗora mata, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ita ta sha nono ta bani.
Wanda fata kike yanzu a?
Ne mata fatan Allah ya mata rahama, Allah ya sada ta da manzon tsira, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarta. Alherin da take yi, Ubangiji ya Allah ya kai mata, Allah ya sa ta, Allah ka yafe mata.
Allah ya shiga da mun gode. Yawa.
Wani abu ne ba za ki iya mantawa da ita wannan marigayiya ba?
To ni komai ma, saboda Saratu uwa ce, uwa ce, bango ce. To yau bango ya faɗi, bango madafar bayi, tana ji ana faɗa bango madafar bayi. Saratu ce, saboda ita ce uwa ta taimun, ta riƙe 'ya'yana, ta riƙe 'yan uwa. Ba abin da zan ce mata sai dai Allah ya mata rahama, Allah ya ba ta sa'a shiga kabarinta.
To Hajiya.
Hajiya Lubabatu Madaki.
Madaki.
Kina ɗaya daga cikin aminai na Saratu Gidado. Ya kika ji da wannan rasuwa ta Saratu?
A yau mun riski wannan babban bala'i a wurinmu, wurin Allah kuma hakan shine daidai. A gaskiya mutuwar Saratu ba ƙaramin ta damu mutane hankali ke ba, musamman mu abokan sana'arta. Ko yan uwanta na jini dai su nuna mana kawai suna tare da ita, jinin su ce. Amma Saratu ba abin da zan iya cewa. Sirrin da ke tsakanina da Saratu duk duniya babu wanda ya san shi. Saratu za ta yi abu, za ta gaya muku, mu kashe mu binne ba tare da kowa ya ji ba. Tun haɗuwar mutum da jajayen sawu muka haɗu da Saratu har zuwa ranar da muka rabu. Ƙarya nake in ce ga abin da Saratu ta yi min na ɓatanci. Kuma ko abu za ta yi sai ta kira ni, "Hajjaju, kaza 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 kaza," in ce mata kaza. Kuma haka. Haka ba abin da zan ce ma rasuwar Saratu sai fatan rahama a gare ta. Ubangiji ya dube mu ya yafe mata kurakuranta. Allah ya sa wannan rana da ta samu ta zame mana alkhairi gaba ɗaya a gare mu. Ubangiji ya haɗa fuskokin mu a aljanna, zumuncin da muka yi a duniya Ubangiji Allah ya sa mu yi mafi sa a ranar
A masana'antar Kano.
Aini na ce ga wani abu musamman da zan iya tuna Saratu, gaskiya abubuwa suna da yawa, saboda kowa ya ta ka duba duk lambobin Saratu Aminiya, kowa ya ganna Aminiya, Aminiya ni.